Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Albishir Islamic Medicine Center, masu ba da magunguna na addinin Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i a kan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Yau insha Allahu ta'ala za mu kawo muku bayani ne game da amfanin waɗansu tsirrai guda 29 waɗanda ake amfani da su wajen magance cututtuka daban-daban. Lambar wayar da ake samun wannan cibiya kai tsaye ita ce 08162600700 ko kuma 081 34 43 48 46. Abu na farko shi ne idon zakara. Ana amfani da ganyen idon zakara da kuma ‘ya'yansa wajen magance cututtuka daban-daban da kuma kyautata lafiyar jiki. ‘Ya'yanta suna kama da ƙwayoyin dawa, amma su kalarsu ja da baƙi ne, suna kama da ƙwayar cikin idon zakara. Ganyensa yana maganin zazzaɓin typhoid, yana maganin zazzaɓi kowane iri, sannan yana ƙara jini a jikin ɗan Adam, kuma yana rage raɗaɗin ciwo, sannan yana da kyau wajen abin da ya shafi kwanciyar ma'aurata. Ana iya tafasa ganyen idon zakara a sha a cikin shayi ko kuma a haɗa shi a cikin kayan yaji na mata ko na maza. Wata ciyawa ce mai yaɗo a ƙasa, ganyenta kore ne, tana kwanciya a ƙasa inda danshi yake. Tana maganin gudawa ga yara da manya, tana maganin cututtukan da ake iya ɗauka yayin saduwa, kuma tana maganin ciwon kansa da maganin dafin kunama da maganin namijin dare ga mata. Ana iya busar da ciyawar nonon kurciya, sai a dinga zuba garin a cikin nono ko ruwa ana sha. Abu na uku shi ne tubanin dawaki. Ana amfani da ganyen tubanin dawaki wajen maganin zazzaɓin maleriya, maganin gudawa, maganin cututtukan ƙwaƙwalwa, ciwon ido, ciwon kunne da kuma saran maciji. Abu na huɗu shi ne ƙaimin ƙadangare. Wata ciyawa ce tana ɗan yin tsayi kaɗan, tana da ƙaiƙayi da ‘yan ƙayoyi a jikinta. Ƙaimin ƙadangare yana magance cututtukan fata, yana maganin gudawa, maganin ciwon haƙori na yara, ciwon ƙoda, kuma yana maganin matsalolin aljanu idan aka busar da shi ana yin turare da shi. Ciyawa ta uku ita ce zaƙi banza mai ƙaya, yana magance cututtukan maƙogwaro, maganin tari, ciwukan kansa, cututtukan fata, maganin ƙunar wuta da maganin zazzaɓi da kuma maganin matsalolin numfashi. Na huɗu shi ne ciyawa ko ganye da ake kira da suna kashin yawo, yana maganin gudawa, sauƙaƙe fitowar haƙori na yara, maganin ciwon ciki, ciwukan fata da kuma maganin kowane irin zazzaɓi. Na bakwai shi ne abin da ake kira da suna takalmin binta, wani tsiro ne mai fitowa kala-kala, galibi kore ne da jar fulawa a kansa, yana kama da takalmi. Wannan tsiro yana maganin ciwon nono ga mata. Abu na takwas shi ne tsiro da ake kira da suna kargon Allah, yana magance matsalolin ciki, ciwukan zuwan jinin al'ada ga mata, yana maganin ciwon ƙoda da maganin kansa da kuma maganin gudawa. Na takwas kuma ciyawa ce da ake kira da suna rai-rai, ko a ce rai ɗore ko a ce sanga-sanga. Rai ɗore yana maganin zazzaɓin typhoid, zazzaɓin maleriya, matsalolin mara ga mata da maza, maganin hawan jini, maganin tsakuwar ciki da kuma maganin cutar basir. Na 10 ana kiransa da suna wuyan damo, Ana amfani da wuyan damo wajen maganin ciwon mara, matsalolin zuwan jinin al'ada da kuma maganin tari. Ciyawa ta takwas ciyawa ce da ake kira da suna kafu malam ko kuma a ce kabu malam. Ana magani da ciyawar kabu malam wajen maganin matsalolin ciki. Na 12 shi ne abin da ake kira da suna nonon kura. Ana amfani da nonon kura wajen magance matsalar saran maciji. Na 13 kuma ana kiransa da suna fidda sartse. Fidda sartse yana maganin ciwon ƙafa, ciwon kai da kuma cututtukan da ake iya ɗauka yayin saduwa. Na 14 ana kiransa da suna kurar shanu. Kurar shanu tana maganin ciwon kansa da sauran matsalolin fata. Na 15 shi ne ciyawa da ake kira da suna bindazugu ko kuma a ce bini da zugu. Bini da zugu na maganin yoyon fitsari, cututtukan da ake iya ɗauka yayin saduwa, ciwukan yayin zuwan jinin al'ada da kuma cutar typhoid. Na 16 ita ce ciyawa da ake kira da suna mikiya. Wannan ciyawa tana magance ciwon hauka, tana maganin gudawa, tana maganin matsalolin fata, maganin zazzaɓi, maganin ciwon kai da kuma sanyin jiki. Ciyawa ta 17 ciyawa ce da ake kira da suna ka fi amarya ƙamshi. Wata ciyawa ce mai kama da na'a-na'a, koriya ce mai ƙamshi, tana kashe dafi idan aka sha, tana maganin ciwon hauka, tana maganin zazzaɓin maleriya kuma tana maganin matsalolin iska. Na 18 zabuwa. Ana amfani da zabuwa wajen maganin ciwon ciki, maganin ƙonewar fata da sauran cututtukan fata da kuma warkar da ciwon ciki cikin sauri, tana kuma maganin ciwukan ido da ciwon kunne. Na 19 ana kiranta da suna abin kan iyaka. Ana amfani da ita wajen ƙara yawan jini a jikin mutum da rage matsalar hawan jini da kuma maganin cizon maciji. Na 20 ana kiransa da suna fasa kumburi na mace. Ana amfani da fasa kumburin mace wajen maganin zubar jinin al'ada da sauran zubar jini ba bisa ƙa'ida ba. Yana maganin ciwon mara, maganin gudawa, yana magance cutar kansa da cututtukan da ake iya ɗauka yayin saduwa da kuma cutar asma. Na 21 ana kiransa da suna fasa kumburin namiji. Ana amfani da fasa kumburin namiji wajen magance matsalolin ciki, maganin tari, maganin asma da kuma tsaftace jini. Sannan yana maganin ciwon ƙirji da cutar basir. Na 22 wani tsiro ne da ake kira da suna kai dubu. Ana amfani da kai dubu wajen magance ciwon hauka ko a ce mental illness a turance. Na 23 ana kiransa da suna farin ruwa. Ana amfani da farin ruwa wajen magance cututtukan sikila da kuma zazzaɓin maleriya. Na 24 ciyawa ce da ake kira da suna ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Maganin cizon maciji, maganin gudawa kuma yana maganin matsalolin aljanu da maganin sihiri. Na 25 wani tsiro ne da ake kira da suna ƙuru-ƙuru. Yana maganin ciwon ƙoda da matsalolin ciki kuma yana rage raɗaɗin ciwo. Na 25 ana kiransa da suna goga-masu. Goga-masu yana ƙara yawan jini a jikin mutum, yana maganin asma, yana maganin cututtukan fata da ciwon basir da cututtukan da ake iya ɗauka yayin saduwa.
Kuma yana maganin ciwon ƙoda da cutar sikila, sannan yana maganin tsatstsagewar ƙafa da sauran matsalolin ciki. Na 27 wata ciyawa ce da ake kira da suna wuta-wuta, tana kashe ƙwayoyin cuta, tana maganin sikila, tana rage raɗaɗin ciwo, sannan tana maganin ciwon siga. Na 28 ciyawa ce da ake kira da suna taba-taba, ana amfani da ita wajen magance matsalolin hauka ko kuma mental illness. Na 29 ana kiransa da suna idon shanu ko kuma a ce gautan kura, shi ma ana amfani da shi wajen magance ciwon hauka. Wannan kashi na farko kenan game da sunayen waɗansu tsirrai da kuma amfaninsu. A kashi na biyu, idan kun biyo mu da yardar Allah, za mu kawo muku bayani a kan sunayen waɗansu bishiyoyi da yadda ake amfani da su wajen magance cututtuka. Dukkan waɗannan tsirrai ne da ake iya samun su a ƙasar Hausa, musamman ma a arewacin Najeriya, don haka ko'ina za ka iya samun su wajen masu magungunan gargajiya. Binciken amfanin waɗannan tsirrai mun yi shi ne a kan tsarin binciken magungunan gargajiya ta hanyar zamani, don haka fa'idodi ne da aka tabbatar da su ta hanyar binciken likitanci na zamani. Lambar wayar da ake iya samun wannan cibiya kai tsaye ita ce 08162600700 ko kuma 081 34 43 48 46.